بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدام فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وادي إلى الله الشيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر أو تعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 245 wanda jiya mu ce zamanmu na ƙarshe ban ce haka ne ko akan kalamun lahi muke magana. Kalamun lahi, shin magana Allah, in an ce kalamun lahi ya za a yi? In an ce kalamun lahi wa kalamun abdi, abin da kawai yadda mutum zai gane yadda Allah ya haɗa sunansa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi shine kawai. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi, aka ce abu ɗaya ne, shine kawai. Amma ya abin yake ba wanda ya san shi kawai, domin annabi Muhammad shine ke fahimtar magana Allah, shine shi kadai a cikin halittan Allah. Ba a haɗa sunan Allah da sunan mala'iku ba, ba haɗa sunan Allah da sunan wasu annabawa ba, ba haɗa sunan Allah da sunan a'a, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. To babu wanda zai fahimci meye maganan Allah kalamun lahi sai annabi Muhammadu, shine kawai. Yadda mutum zai gane yadda abin yake, to matakin zuhurin abin da zai bayyana sai ya bayyana a ɓangaren in kalamu ne to da baki ake yi, sai ya zamo shine Allah ya sanya yake magana akan halittar ɗan adam akan alsunatuhum wa alwanuhum, alsunatuhum wa alwanuhum, harshen su da launin su. To harshen nan ya kasance ta wannan gurin ake fahimtar wani abu na maganan Allah. Ashe mutum yana ɗaukan wani abu ne na daga fahimtar manzala. Manzala shine ya fahimci Allah, amma ba wanda yake fahimta. To daga nan ne ake samu a sauko da surorin dukkan ƙawa'idin, mutum ya je yadda zai iya ganewa, wanda ya iya ganewa ya gane, wanda bai gane ba shikenan. Domin da harshe ake karatun alƙur'ani. Shi yasa ashe ƙur'ani sunan shi ƙur'ani ko kuma sunan shi kalamu. Ka gani, ƙur'ani sunan shi ƙur'ani ko sunan shi kalamu? A'a, sun mi ƙur'ana ƙur'anan li'annahu yuqra'u ne. An ambaci ƙur'ani da ƙur'ani dan ana karantawa ne. To karantawan ana karanta maganan Allah ne, kalamun lahi ake karanta, ca madalulatihi ne, madalulati kalamun lahi ne, madalul ne na kalamun lahi shine ake karantawa. To alhamdulillah mun yi dogon magana akai matuƙa, domin daga nan ne aka fitar da in haka ne to ai maganan Allah tun daga azal zuwa abad magana ɗaya ce. To ya kuma maganan Allah a wannan gurin a faɗi aljanna, nan kuma a faɗi wuta? Kaga kenan ya kamata a ce magana biyu kenan. Ya nan za a faɗi bala'i, nan za a faɗi alheri. Kaga maganan ya zamo, to kuma maganan Allah ɗaya ne. To ya ake yake fahimta? Ba wanda yake fahimta sai annabi Muhammadu. Saboda haka annabi Muhammadu ne yake fitarwa. To in haka ne, to yaya kuma In har haka ne, ya za a yi ake fitar da magana, tunda maganan Allah azal ne, azaliyun ne, alƙa'imun bi zati? To tunda alƙa'imun bi zati ne, me yasa maganan mutane, me yasa aka samu kowa ma ya zamo azalin mana? Ta abun guda biyu ne. Akwai ɓangaren azalil haq da azalil halqi. Azal na alhaƙu da azal na alhaliku shine a wannan azal wanda tuntuni aka samu wannan yake fitar da al'awamu, mu ce a daƙa'iku wa sa'atu wal ayyamu wal ashhuru wal awamu wal ahqabu wad daru misali. Domin zartuwan ne yake bambanta, saboda kowane abu ana zartar da shi ne lokacin da ya zo, amma na Allah na Allah ne. Allah shi fi mu sani. Wa mal mukalamatu, to menene ake kira mukalam allati yadda yi hal arifuna, wanda arifai suke magana kan samin qaulihim samitu, kaji sufiya ce na ji, wakilali an ce mu, ka gani, samitu na ji, wakilali an ce mu, inna ma haddaha fi hadha mahalli, iyakanta a wannan muhalli, annal kalam alwaridi ala rijali, wannan magana wanda yake ake cewa na ji ko an faɗa mu, wanda sufaye suke dawansa fi hazal maidan, a wannan fage, anna nisbatuhu Allah, nisban maganan daga Allah ne ta'ala, nisbatul khaliqi ila al khaliqi, nisba ne na maganan Allah da alhaliku yayi wa halitta, la nisbatul kalam ila al mutakallim, ba irin nisban magana ne zuwa ga mai magana ba. Wa man zanna min rijal, wanda ya zato annahu yasma'u kalamun zati, yana jin magana ne na zatin Allah, kama sami a Musa, kamar yin maganan da Annabi Musa ya ji alayhi salam, faqad dalla, ya bace, wa faraq alhaq, ya bar gaskiya, wa hasira, ya asara. Qala ta'ala, domin Ubangiji ya ce wa ma kana li basharin an yukallimu Allahu illa wahaya, Allah bai kasance zai yi magana wa mutum ba ako, wa ma kana li basharin an yukallimu Allah, Allah ya magana da shi illa wahayan, sai dai wahayi. Kaga akwai hijabi kenan. Wa suratul kalam allazi talaqahu rijalu, suran magana da mazaje suke gamuwa da shi, inna ma huwa, shi ya khaliqullahu subhanahu wata'ala kalaman, Allah ne yake halittar maganar, makasuwan bil haibati, amma Allah ya mata ado, ya mata sutura da haiba, wal azmati, da buwaya, wal jalal, da tsoratar, da jalala, wal iradin, da tsoratarwa, wal iradin, da tsawa a ciki, wal irjafi, da tsoratarwa. Suma ya hata iful abdu an da'irati, sai Allah ya kawar da mutum daga da'irar hinsinsa, wa yastalbahu an ananiyati, sai a cire shi daga cikin ananiyarsa, wa akali, da akalinsa, kama huwa fi surati isma'i kalamin zati, kamar yadda dai zai ji magana irin na Allah. Biya su ko summa samma baitan fi zati, akwai wani gida, samma baitan fi zati, akwai wani gida a cikin jikinsa, minan lazzati, na jin daɗi, wasu ruri, da farin ciki, inda isma'i zalika kalam, a wannan gurin yake jin wannan magana. Biya ta gurin da lau udifa ila na'imul jannati, da za a raba masa ni'iman aljanna, lakana mahu na'iman, da zai zamo tare da shi a wata ni'ima, kulla shay'in na komi. Suma yalqa ilai ma yalqa, sai a jefa masa abin da za a jefa masa fi hazil hal, a wannan halin. Wa haza, wannan misal ma ya qawla fi sima'i kalam zati, shine abin da zai afku gare shi na yadda yake jin maganan Allah. Fa ya kulu, sai ce samitu kalamun lahi, na ji maganan Allah. Irin jin kenan ya sha bamban da irin wancan, ba iri ɗaya ba ne. In an yi magana to wannan samma baitan fi zati min al-ladzati was-sururi, kaga bambancin abubuwan kenan. Wakilali an ce mun, wa qultu, sai na ce fazil mukalamatu, wannan mukalaman almutalaqatu wanda yake sake inda al'arifi na wajen arifai, wa wara'a haza, bayan wannan min al'amri daga alamari alwaki mai abkuwa, ma la yahillu zikrahu, wanda ba zai yi a ambace shi ba, wala yutihi alwaqtu, ba ma lokacin magana, wa huwa waqi'un lil akabiri, manya suna gamuwa da irin wannan, wala yatakallam fihi bi shay'in, ba wanda yake magana a kansa da wani abu. Wajibu katmuhu, wajibi ne mutum ya ɓoye saboda sirrin Allah ne, lima darakahu, da ga wanda ya riske shi. Wal kalamun lazi yasma'u fil waqti, maganar da kake jinsa a lokaci gaibiyatu na ɓuyarsa, yasma'uhu wa ihi, mutum zai ji magana, wai ihi kuma zai kiyaye. Faiza sara anhu, idan ya yi masa yana so a jikinsa, waraja ila shawahidi si, ya dawo kan kansa bayan ya suma, bayan ya zama magmur ko wajadal kalamu mahfuzan indahu, zai ji ya haddace maganar layan sahu, ba zai mance ba. Farubbama adraka ma'anihi, wani lokacin kuma zai tafi ya ɓace a cikin hissinsa, sai ya dawo sai gane adraka ma'anihi, zai gane ya gane kaza da kaza, gwargwadon ƙarfin mutum a cikin Allah, gwargwadon yadda Allah yake ma mutum ɗin haka. Uruba ma lan yadirkuwa, zai iya yiwa ma bai riske ta ba, sayar fi haza, ana mayar da wannan ila sahibul lokaci, ga mai lokacin. Fa innahu, wannan min al-ilmi bi haza, yana daga cikin ilimi da wannan, fi gayatil ilimi, cikin riska isa matuka, yuhabiru bi tafsiri wa tawili, in ya zo ya bashi labari shi kuma zai gaya masa. Yuhabiru bi tafsiri, zai bashi labarin tafsirinsa, wa tawili, tawilinsa. Zo ɗauko mun abin nan a ɗaki. Suma ilam, ka sani annahu law zaharat haqiqatul kalamul azali, da kalamul azali zai bayyana, hatta sami hassami'u, har mai ji ya ji, lan mahaƙal wujudu fi nazari, da dukkan samuwa zai ƙare fi nazari a ganinsa, ba zai ga komewa. Falam yabqa lahu wujudun asalan, samuwar za ta kasance babu. Walau sautin alaihi wujudun, ko kuma sautin da yake da samuwan kullu bi aswati, da sautinsa, lama fahima min kalamihi ma'anan, da ba zai fahimci wani abu daga cikin maganarsa ba. Ka suratul nujumi, kaman wata. Ka suratul nujumi, kaman tauraruwa ne, ma shamsi, da rana. Fa inna la zuhurun lin nujumi illa bi ghaibati shamsi, ba a ganin taurari sai in ba rana. Fa iza dalati shamsu, idan rana ta hudo, ta gadatin nujumu kullaha, dukkan taurari da su ba a ganin su, kuma suna nan ƙasa ba inda suka tafi, amma ba za a gane ba. Fa hiya mawjudatu min fi nafsiha, ita dai ta san tana nan, lakin sai dai la zuhur li wujudiha, ba yadda za ka yi kaga tauraruwa ma shamsi ga rana, ba zai yi ba. Wa haka za suratul wujudi, to haka na ake shafe suran samuwa ma sima'i kalamun lahi, wajen jin maganan Allah.
Ila sayyidina Musa alayhi salam, an tambaye Annabi Musa alayhi salatu wassalam, kaifa kunta inda simai kalamun layi, ya kake ji lokacin da Allah yake maka magana? Qala muhabbiran an halihi, Annabi Musa yana faɗan yadda yake riskansa, ya ce la shu'ura li Musa, a lokacin zai je baya nan. La shu'ura li Musa bi Musa, Musa bai san shi Musa ba ne. Eh, ba sani. Eh, Musa bai san shi Musa ba ne. Eh, yuridu fi zalika, yana nufi da wannan alkalamu, wannan lokacin magana, la shu'ura lahu, baya sanin yana nan ko baya nan, gaba ɗaya baya nan, sai bayan ya tafi yake dawowa. Fa haka za ka fi tusimai kalamun lahi, to haka nan jin maganan Allah yake. Eh, baya yiwa ka san in Allah yana ma magana har ka ga kanka. Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yana zaune a cikin wannan tsarin, sai Aisha ta zo wajensa, ta ce assalamu alaik ya Rasulallah. Sai ya ce wa alaikum salam, wani mukallim, waye mai magana? Sai ta ce Aisha. Sai ce wa mala Aishatu, wace ce Aisha? Sai ce ibnatu Siddiq, yar Abubakar Siddiq. Ya ce wa ma Siddiqu, waye Siddiqu? To wannan halin mukalama ne na magana da zati. Eh, wa qawluhum inna man sami'a kalamallahi min rijali, duk wanda ya ji maganan Allah daga cikin mazaje, haraja ila halihi, ya fita zuwa ga halinsa, mahama sami'a kalamul khaliqi, duk lokacin da ya ji maganan halitta, an ta da a jami'a ma fi jofi fai'an, za a bar duk abin da ke cikin jikinsa fai'an, zai zama kamar inuwa ne kawai. Waramahu min shina'atin, za a jefa shi daga cikin shina kalamul bashari indahu, wa shinatu kalamul bashari, na maganan bawa indahu a wajensa. Wayin baqiya fi hazal hal, idan yawan zuwa wannan halin baqiya haka za abadan, ba zai dawo ba, ya tafi kenan. Walakin qalu, sai dai sun ce sahibu haza, ma'abucin wannan, takhallasahu min hazil halati, ana fitar da shi daga wannan halin, an yi da hula halawata salasta ayyamin. In ka ji, in ka samu mukalama na Ubangiji, to za ka yi halawan kwana 3, daga nan ne duk maganin mutum za ka ji. Amma ba haka ba, in ka ji maganan da Allah yake maka na wannan mukalama, to ba za ka dawo ba sai ka yi azumin kwana 3, sai ka shiga halawa na kwana 3. La yasmu kalam ahadan, ba zai ji maganar kowa ba, duk maganar kowa zai baya ji baya fahimta, wala ya rahu, ba zai gani ba. Fa idza jawaza salasta ayyamin, idan ya wuce kwana 3, haraja ila nasi la yadru shay'an, in ya fito wajen mutane to maganar su zai ji, maganar su yayi daidai. Amma ba haka ba, ga cuta ga magani, eh, kuma cutan waraka. Ƙaulu da ya faɗa cikin wannan addu'a, a cikin wannan salatin, Allahul mahfuz. Me lahul mahfuz? Ilam ka sani annan lahul mahfuza, shi lahul mahfuza huna huwa sayyidina Muhammadin, manzo Allah ne. Eh, Allahul mahfuz shine sayyidina Rasulullah, saboda komai yana rubuce a jikin shi ne, to shine lahul mahfuz. Eh, kuma ai kai Allah ya kiyaye. Li'annahu ajmalu ma fi haqa'iqil ashiyai, shine mafi tattare abin da ke cikin abu, kowane abu ya zamo na haƙiƙarsa. Faka ma annan lauhul mahfuza, kamar lauhul mahfuz ijtamat fi ulumul akawani, ai an tattare ilimin akawani, an ce wa min ulumika ilmul lawhul qalamu. Sai wancan sai suka ji ai dan izala gidaje ne shi. Wai an ce wa min ulumika ilmul lawhul qalam, wai annabi Muhammad ya san ilimin Allah kenan.
To ilimin na Allah wajen wa aka ba?
Ai suna ganin kamar duk gaba ɗaya ilimin Allah yana cikin lauhul qalam ne shi yasa
To ai abin da suka zama jahilai, ai abin da ai lahun ba ɗaya ba ne. Wa indahu ilimin, wa indahu a ilimin
wa inda hum Fathul ghaibi la ya'lamu illa huwa.
la lama la wala habatin bil ardi wala zulmatin wala radbin wala yabisin illa fi kitabin mubin.
Wala.
Wannan shine wannan a lissafe. Amma ilimin lauhul mahfuz akwai ilim, akwai wa indahu ilim biyu ne, akwai na kudura, akwai na lauhul mahfuzun wannan. Kuma duk nassin Qur'ani ya faɗa, ni ne abin ya riƙe mu kawai. Amma ya rabbi, akwai ilimin, akwai lahul mahwi, akwai lahul isbati, akwai lahul mahwi, akwai lahul isbati. A shi kansa guda biyu din.
Shi ne Allah yake cewa
To shi kansa wannan, shi kansa lahul mahfuzu, shi kansa ya kasu ya kai 313. Shi lahun
na shi lauhu ma da ake
Ba guda ɗaya ba ne kamar.
ba guda ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne.
faɗa ba guda ɗaya ba ne.
To dukkansa gabaki ɗaya ya ta'allaku bi sai na Rasulullahi, saboda duk wani abun da in dai Allah ya yi shi ne ya fito daga cikin annabi. In dai Allah ne ya yi abun, to daga cikin annabi ne. To kuma lahuyinsa a gai.
Sosai kuwa.
Allah yake yi. Annan lawul mahfuz ita ma tafi ulumul akawani, ilimin kaunu min man sha'ila alami illa nafi fi suri, tun daga mafaran alam zuwa busa ƙahon tashin kiyama, a haɗa biha jumlatan wa tafsilan. Manzala ilawul mahfuz ya kewaye jumlatan wa tafsilan mai ma daƙa jalla, ko siriri ne ko mai kauri ne, min jawahirin wa iradin, jauhari ne ko ardu ne, kazalika huwa. Haka nan manzalla ita ma tafi haqiqatul al-muhammadiyya, ya tattare a cikin haƙiƙarsa muhammadiyya jami'al haqa'iqil ulumil ilahiyya, dukkan haqa'iqu jami'ul ulumil ilahiyya. Wa tashbiha huna, ana tashbih zane bil lawhil mahfuzu, da lawhul mahfuzu yusamma inda al mutakallimina, an ambaci shi da lawhul mahfuzu ne a wajen malaman kalamu. Tashbiha ta samu wa illa wannan tashbihi ne nan ta samu, wa illa in kuwa ba haka fa sallallahu alaihi wasallam manzala akabaru wa wasu min lawhil mahfuz. Wannan inda mutakallimina ne, amma in ba inda mutakallimina ba ne, akabaru wa wasau min lawhil mahfuz, ya fi girman lawhul mahfuz, ya fi tausi ga lawhul mahfuz bi adafin mudha'afatin, da ninkin ninkin ninki, la'anna gayatu ulumin lauhi, domin gayan ulumun lauhi muwasidar fi da abin da aka rubuta, inna ma huwa min man shay'il alami illa nafi fi suri. Gaskiya ne, shi daga farkon duniya ne zuwa ƙarshen duniya, fardan fardan, ɗai ɗai, bila shuzuzu ba shazi. Wa ma wara zalika, abin da ya kai tashin kiyama, min awali yawmil qiyamati, nan daga halin abin da zai faru ran tashin kiyama, wa awali aljannati, da abin da ya shafi mutanen aljanna, wa nari, da na wuta, wa ma ya ta'aqabu alaihim, da abin da zai biyo baya fiya min al'adawari, na daga dauri, wal adawari, da yanki, min jami'i shu'uni, da dukkan shani, wal umuri, da al'amari, wal itibarati, da itibari, wal lawazim, wal muqtadiyatu, da abin da ya zamo lazimi, da abin da aka hukunta, kullaha laysa fil lawhi minhu shay, Ba wani abu a cikin lauhul mahfuz illa murun qalilatun min, sai kadan, kuma da annabi ya sani. Shi kuma lauhul mahfuz ya tattare tashin kiyama daga man shaila alami ne ila nafi suri. Shi kuma Allah ya tsallaka nan, shi ba man shaila alami ila nafi suri ba. Ai ba wani annabi a duniya wanda ya faɗi ga abin da za a yi, ga abin da za a yi aljanna, annabi Muhammadu ne shi kadai ne. Ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi in aka shiga aljanna, ga yanayin da za a yi in an shiga wuta, ga abin da za a yi in an yi kaza. Duk abin da ya shafi harkar lahira kaɗan ne aka yi bayani, amma duk ilimin kaga lauhul mahfuzu, annabi shine malamin malami. Ai wannan fulani ya kaza, wani ya aikata kaza, wa kaza min amalin, wani ya aikata daga aiki, waje za ku fi jannati alhul, sakamakon sa gidan aljanna ya dawama, aw jannatin naimi, ko ya dawama a cikin aljannan naimi, aw jannatin ma'awa, ko jannatin ma'awa, lahu fiya kaza wa kaza, amma zai samu lada kaza da kaza. Aw fulanun, ko kuma wani ya amalu kaza, zai aiki, yayi aiki kaza wa kaza mina shari, daga kaza da kaza na shari, mustaqarrahu, mazauninsa fi darki sani, yana hawa na biyu na wuta, aw salisu ko na uku, wa hakaza, haka abin yake. Wa huwa qalilun, wannan kankane ne bin nisbati li ahwali aljannati, a ɓangaren ahal jannati wa nari wal ahwali yawmal qiyamati, da abubuwan da ke faruwa ranar tashin kiyama. Wa amma huwa sallallahu alaihi wasallam, amma manzo Allah bainahu jami'an fi haqiqatil muhammadiyya, duk jami'an fi haqiqatil muhammadiyya, yana cikin haqiqan muhammadiyya. Kullu ma hada bi ilmun lahi, duk abin da Allah ya tare ilimin na wajen annabi, min al-azal ila al-abad, daga azal zuwa abad, min ulumil makhluqati, na daga ilimin halitta, bi asariha gabaki ɗaya, wa ma'rifatu muqtadiyatiha, da yadda za a hukunta, walla wazimiya, da abin da ke lazminta. Wa amma ma wara zalika, abin da ke bayan wannan, falahidu bi jami'i ilmin lahi muhidan aslan, babu abin da ya kewaye bi jami'i ilmin lahi, daga cikin ilimin Allah, muhidan asali. Qala subhanahu wataala, Ubangiji ya ce wala hidu da bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Kaga ga gurin da ma abubuwan ashe ba ma wa jumlatu ma fi lawhil mahfuz min al-ulum, jumlan abu da ke cikin lauhul mahfuz na daga ilimi, salasa mi'ati ilimin wa sittuna ilman ne, 360 ne, 360 ne.
Ana yawan lauhul mahfuz daban-daban guda 300.
Lau 360 ne. Kullu ilimin fihi, kowanne a cikinsa, salasa mi'atin wa sittuna iliman, akwai 360 na ilimi a cikinsa, kowanne ɗaya daga cikin 300.
Kowane
Wa jumlatu zalika, jumlarsa mi'atu alfi ilman wa salasuna alfu ilman, ilimi 130,000.
Na'am.
Ko haka ne ba?
Na'am. Na'am.
100,000 ilman, ilimi 100,000 ne, wa salasun alfan, 30,000. Ilimin tankisi arba'a mi'ati ilman, wanda ake ilimi na naƙasu, wanda ake cire wani abu, shi kuma arba'a mi'ati ilman, ilimi 300 ne, 400 ne. Fahazi wannan ulumul akwani kullaha, shine ilimin kaunu gaba ɗaya.
Shi 400 nan shine ilimin kauni ko wannan?
A 130,000.
Na'am, shine ilimin
Yawa, ilimin tankisi wanda aka nakastar da shi, to guda 400 ne a ciki.
Kaga 100,000 da 30,000 da 300,000 ko?
Na'am.
In aka cire 4,000,
Eh, da 30 shi kuma haka yake.
126,000.
Da 26.
Ba wani wanda ya san wannan.
Babu.
Yawa shi ne ma abin da nake tambaya
Eh
Eh, ƙwarai.
ne.
eh eh.
Na'am, biyu a 130,000.
30, eh, dubu huɗu
4,000 kawai aka sani shi ne kuma na
4,000 shi ne
ɗari uku, 400 ne.
Ko 400 ba ma,
400 ma ba ma dubu.
ɗari huɗu shi ne wanda aka sani.
ba ma 4,000 ba ne.
Eh, 400 ne.
Eh.
Oye, shine na tankisi.
Na'am, shi ne ni ma abin da nake so na gane.
Eh. Wa adadin alwahi, adadin lauhul mahfuzu salasimiyatun sittuna lauhan, 360 ne. Fazil alwahu, wannan lahu hiya alwahu tabdili, ka gani shine wanda ake musanye, ya kaufi ta gayyiri wa tabdili, za ce an shafi ya muhullahu ma shi wa yasbit wa indahu Ummul kitab, shine abin da ɗazu nake nema na kasa. Eh, yamhullahu ma sha wa yasbit, lawhul mahfuz kenan, shine shi ake kira lawhul mahfuz, wa indahu ilmul kitabi.
Wanda Ummul kitab.
To wannan kuma shine na wajen Ubangiji, shine wala yahidu bi ilmihi.
Shi ne kuma mai yawa.
Shine shine
Shi ne mana. 400 a cikin dubu ɗari da talatin.
Eh,
eh.
An cire 400, to me aka yi?
Wa ma Ummul kitab, ka gani ko? Ummul kitab fala ya tabaddalu wala ya tagayyaru, shi ba canza shi. Duk abin da yake nan daga nan ne ilimin lauhul mahfuz, in ya dawo ilimin lauhul mahfuz shine tagayyiri da tabdili yake shigansa. Yau za a ce za ka mutu, sai Allah ce ya fasa ya gobe. Yau kai talaka ne, sai a ce an fasa an maka arziki. Yau kana rashin lafiya, sai a ce an fasa an mai da kai lafiyan, saboda ƙoƙarin ko roƙonka. Dai Allah yana yin wannan, shine ake kiransa lahul mahawi, shi ana shafewa, shine yamhun lamu wa sha wesbit wa indahu.
Ummul kitabi.
To shine fa kullu ma fi waqi'un, da abin da ke cikin Ummul kitabu waqi'un la yatabaddal, shi ba canzawa. Wa mahalla hazil alwahi, mahallin wannan lahun kullaha fi samai, yana sama ne. Wa ru'yatul amatul awliyai, sauran amma awliya lil alwahi, malaman abin da suke gani a tabdil, suna ganin na caccanzawa ne kawai, ba kowane waliyi ba ne yake iya idrakin ya gane wancan. Wa amma Ummul kitab, shi Ummul kitab fala yatla alayhi illa al-akabir, sai manya daga cikin akabirul auliya su ne suke itla'i a kansa. Ka gani? In kawai dai mutum ya gane abu. Eh, alhamdulillah.
Wannan falala ce ta Ubangiji.
Wallahi tallahi.
Wanda Allah bai san ba wannan falala ba zai ta wahala.
Ah. Eh.
A cikin wancan 400n da Allah yake iya sanar da bayi. To a cikin wancan mai yawan ba annabi ne kaɗai ya sani ba, yana sanar da su.
Eh. Eh. Ina ana itla'i a kansa, ana ganewa. Shine lauhul mahwi. Lauhul waindahu waindahu Ummul kitabu, to ba kowa ne ba, sai kaɗan daga cikin waliyai ma suke idraki.
Eh, Ummul kitab ɗin. Eh. Na'am, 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 ni shi ne abin da nake tambaya ɗin.
Qawluhu wa nuru sari al mamdud, ilimin da hasken sannan asari al-mamdudu, wanda yake mai sarayani, wanda yake da madadi. Ilam annan Nura sari al-mamdud, shi hasken nan asari al-mamdudu wanda yake miƙuwa, huwa wadawul ilahi, wato ajiya ne na Ubangiji, allazi anhu wajidatul akawan, wanda da shi ne aka sami dukkan kaunu. Wannan madadin nan fa, asari al-mamdud, nuru sari al-mamdud, ma'anarsa fa annabi Muhammad ne.
Da ba ta so.
Alam tara ila rabbika
Kamar zilla.
To wai maddan shine mamdud din.
To me zillun? Ai annabi Muhammad ne. Kaifa alam tara ya rasulullahi, baka gani ba ne yadda na yi kamar haka ba, baka gani ba ne yadda na yi ya rasulullahi, kaifa madda zil, ya ko ina ka neme ka sai an same ni. Shine asari annan Nura sari al-mamdud.
Istifhami ne littaqariri ɗin nan, alam tara ila rabbika.
Alam tara shine
Littaqariri ne.
Shine alam tara ila rabbika kaifa maddazil, ya rasulullahi baka gani ba ne ya duk gunda nake sai an ganka a gurin. Ana gane annabin ne a gurin? Ba a ganewa saboda ana ganin shi a inuwa. Ai shi yasa ya fito bayi da inuwa saboda siffan ilahu ne. Shine kawai. Eh. Jali hawa ƙiriya, ka gani ko? Mafi girman ta ko min al-azal ila labad, tun daga azal har abada, fala yatimmu li wujudi shay'in, babu abin da zai cika li wujudi shay'in min al mawjudati, na daga cikin ka, illa bi madadin min nurihi. Ya fito? Sai madadin daga haskensa ne, fa huwa nurul mutlaq, shine hasken nan mutlaqi, sake babu kai. Wa nuru ha huna, shi hasken nan laysa huwa kama yufamu, ba yi irin yadda kake fahimta annahu diyawul munbasidu, ba irin hasken da aka kunna shi haka ba. Bal annuru hasken almuradu bi huwa allazi yatimmu bil wujud, shine wanda dukkan kaun yake jikinsa. Min Allah ta'ala bila wasidatin, kuma daga wajen Allah ne zuwa ga halitta babu wasida. Wan nuru fil haqiqati, haske a cikin haqiqa, huwal wujudul mutlaq, shine samuwa mutlaqi. Wal wujudul mutlaq, shi kuma samuwa mutlaqi, la yutlaqu illa ala zatil muqaddasa, baya yiwa a same shi sai daga hadaran zatul muqaddasa. Jallat wa taqaddasat, ta ɗaukaka ta tsarkaka. Wa kaunuhu mutlaqan, kasancewa ta mutlaqi, la yatra alai tagayyur, babu wani canji bi waje min wujuhin, ta kowane fuska. Li'anna wujudahu, domin samuwarsa, min zatihi li zatihi an zatihi bi zatihi, samuwarsa kenan. Eh, laisa an maddatin, shi ba madi ba ne, wala kaifiyatin, ba kuma kaifiya ba ne taya. Eh, wala an suratin ko ta sura. Wa min huna, daga nan kana wajibul wujudi subhanahu wataala, yanda Ubangiji ya zamo wajibul wujudi ne, kama anna zulmati, kama yanda zulmi duhu haqiqatu haqiqatan hiya al-adam wal mahdu, yanda haske ta zamo wajibul wujudi da wannan hasken, haka nan zulmu ta zamo kuma hi adamu wa mahdun tsantsa. Fal wujudu kulluha, dukkan kaunu zulmatin duhu ne, min haisu annahu adamu, saboda babu mahadan tsantsa, la nuriyatu fi, babu haske ciki. Ai lokacin halitta da Allah ya halitta, ai duhu ne gaba ɗaya. Farashallahu, sai Ubangiji ya yayyafi na haske, ai wannan hasken shine kaunu ta fito a ciki. To kaga ai mahdul adami, to sai nuru fa sai zamo ya, saboda haka shi manzo Allah ya fito min wujudin ila wujudin, ba min adami ila wujudin ba. Amma dukkan kaunu kaf ya fito ne min adamu ila wujudin, shine hakikatan zulmati, duhu ne gaba ɗaya halitta. Wannan rashin na hasken, wannan shine da aka wawwatsa, duk wanda ya samu ya samu, shine fito da wannan. Fal wujudu kullu zulmatun, Min hasu annahu adamu lamma hadu la nur yatufi wa inna ma wujuduhu, samuwarsa istamadda min nuri, ka gani ya samu madadi ne daga hasken su sallallahu alaihi wasallam. Wa nahu wujida, daga annabi Muhammad aka samu. Wa min tasawara, daga cikinsa aka samu. Wa bihi kana, daga cikinsa ya kasance. Wa ma nuriyatu sallallahu alaihi wasallama, amma shi haske na manzo Allah fala yuqalu fi nurul mutlaq, ba a ce masa nurul mutlaq kamar yadda nurul mutlaq na subhanahu wata'ala yake, ba a cewa haka. Eh, lana mustamiddatun min nuri, ya samu madadi ne daga hasken Ubangiji. Li'annahu huwal wujudul mutlaq, ana ce masa wujudul mutlaq ba nurul mutlaq ba. Yana yanda bambanci kenan. Wujudul mutlaq domin samuwa ne mutlaki shine annabi Muhammadu, amma ba nurul mutlaq ba, saboda nurul mutlaq sai na rasulullah, ai Ubangiji ne. Ha, Allah ke an tafi. Na ganin da mu tsaya nan.
Wa amma nuriyatu wurin ya kamata a dawo a tashi a kan wajen in dai tunda kamar shi ne wajen kwana.
A nuriya.
Eh, inda aka fara yanzu ba wa amma nuriyatu wala yuqalu fiha nurun mutlaqun.
Nuru sari. Eh.
Kamar shi ne wajen kwana. In kuma ba za a kawo ƙauluhu asali ba.
Eh.
Yana da nisa.
Yana jin sa. Ba kome. Nuru sari al-mamdud hakan da mai. Eh. Dan shi ma yana da nisa, sai an shafe shafi ɗaya da rabi. Ya kakkasa shi ne. Alhamdulillah, bari mu tsaya nan kawai. Nuru sari al-mamdud.
Da 45.
Na?
Da 45 ne. Kaga suka ce da 45.
Yanzu ne aka yi na 40 na 245.
Ok, wancan da 44 ne?
Na eh, da huɗu ne. Eh, da huɗu ne, yanzu ne da 45.
Ok, na shiga wahamu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار الذي صلاة تملأ لا زال ولا أبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في المكان واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.